Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na uku na marubuciya Aisha Abdullahi. Sa Abdallah cikin muryarsa mai cike da kwarjini ya ce, "Ki ba su haƙuri Mira, kada ki fusata min zuciya, na yi miki abin da ba kya zato, zan sa a zane minki." Kai ta girgiza tare da rintsa idanunta cike da bakin ciki ta ce, "Wallahi matsayina ya wuce haka, kada fa ka manta, wace ce ni a cikin masarautar da kuma jihar. Ka sani ba zan taɓa ba wannan bayi haƙuri ba kuma ƙasƙantattu. Maganar duka kuwa kada ka fasa, wallahi sai na sa an jijjige wannan masarautar baki ɗaya. Ban damu da dukiyarka ba domin mulki a hannun mu yake." Ta yi da maganar tare da juyawa da gudu ta bar wajen kai tsaye sashen su ta nufa, tana shiga ta faɗa kan tirisita ta yi wurgi da handbag da ke riƙe a hannunta, kana ta fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Numfashi sa Abdallah ya fesar tare da kallon dattijan da har zuwa lokacin ke durƙushe. Gyaran murya ya yi kana ya ce, "Baba Sule, ku tashi, don Allah ku yi haƙuri da abin da ta yi muku, na san bata kyauta ba, amma akwai yarinta a tare da ita. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, zan ɗau mataki, na yi muku alƙawari." Kai Baba Sale ya gyaɗa kana ya ce, "Ba komai wallahi ranka shi daɗe, ai ko da ba komai ta ci darajar masu daraja, Allah ya ƙara maka girma da ɗaukaka. Tabbas haske da farin ciki zai ci gaba da wanzuwa a cikin rayuwarka da izinin Ubangiji." Ajiyar zuciya ya sauke cike da girmamawa ya ce, "Na gode." Kana ya juya ya nufi sashensa cikin tsananin ɓacin rai. Jiya ya kansa tamkar zai fashe gida biyu. Tabbas taƙamar mulki da sarauta zai sa Mira ta jefa kanta a cikin tsananin halaka da dana sani idan har ka san zuciyar wani ba, baka san ta wani ba. Sa Abdallah kenan, ɗa namiji tilo a wajen Sarki Aliyu Ahmad Zaman, kana hamshakin mai kuɗi, shine matashi mai kuɗi na uku a faɗin Afirka. Ya kasance ya mallaki manyan kamfani masu tarin yawa a ƙasashen Afirka. Daga cikin kamfanin da sa da yake ake ji da su a faɗin Afirka da gida Najeriya sun haɗa da kamfanin motoci, jirage, wayoyi da turarruka. Kana ta gida yana da gidajen marayu, makarantu, asibitoci, islamiyya da kuma gidauniyar tallafawa gajiyayyu. Duk wannan tarin dukiya da matsayi nashi, amma ya zaɓi koyarwa a ɗaya daga cikin makarantun da ya gina na mata zalla. Duk wani abu da ke mallakinsa akwai tambarin sunansa, wato AA Zaman. Sa Abdallah ya kasance mutum mai haƙuri da kawaici, sai dai ya tsani zalunci da rashin tausayi, sam baya barin duk wanda ya aikata zalunci ko rashin tausayi ga na ƙasa da shi, musamman mutum mai girman kai da ɗagawa. Ya ɗauki mutane a matsayin ɗaya. Baya nuna bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, duk ɗaya ne. Manyan masu kuɗi da muƙamai na son sanya hannun jari a cikin kamfaninsa, amma sam ya ƙi ba su damar haka saboda komai nashi cike yake da jin ƙai da tausayi. Sa Abdallah baya shiri da Mira, sannan ba sa zama inuwa ɗaya domin ta kasance mace mai alfahari da ɗagawa. Babu abin da ta tsana a rayuwarta sama da talauci da kuma talakawa. Sannan babu abin da ta fi so sama da Sa Abdallah, tana ƙaunarsa fiye da tunanin mai tunani, sai dai shi sam ba ta gaban shi saboda mugayen halayyarta. Muddin ba an faɗa maka wane ne shi ba, ba za ka taɓa sani ba domin yadda yake kyakkyawan mu'amala da mutane. A nutse ya nufi wani sashe yana tafiya cike da ƙasaita, sai dai kallo ɗaya za ka yi wa fuskarsa ka san ran shi a ɓace yake. Hannu ya sanya a cikin aljihu ya ciro key tare da buɗe sashen da ke mallakinsa. A take wani sanyayyen ƙamshin turare da AC ya ratsa hancinsa, numfashi ya fesar. Komai na cikin falon fari ne, kama daga kan curtains, cushions da kuma kafet ɗin. Wani korido ya nufa wanda ya raba sashen. Daga hannun dama wani falo ne ke ɗauke da bedroom guda biyu a cikinsa.
Haka zalika komai fari ne tas kamar falon farko. Yayin da gefen hagun shi ma falo ne da bedroom guda biyu, sai dai komai na cikin wannan falon da bedroom ɗin milk and coffee kala ne. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce tare da kwanciya rigingine matashi da hannunsa, yayin da ya tsarawa rufin POP idanu, banda zafi babu abin da zuciyarsa ke yi. Da zarar ya lumshe idanunsa, hoton fuskar Nina da ke kuka da Malam Sa'idu ke masa gizo, kana ga damuwar Mira da ya tarar, cikin sauri ya buɗe idanunsa tare da dafe kansa yana jin wani irin azababben ciwo. Jin shekar kuka ya sa wata matashiyar mata ta fito daga bedroom ta tsaya. Wacce shekarunta ba za su gaza 37 ba, doguwa ce sosai, sannan tana da matsakaicin ƙiba. Ba ta da hasken fata, fuskar ta ɗauke take da zane bibbiyu daga gefen hagu da dama, wanda ke nuni da ainihin Kanuri ce. Kallo ɗaya za ka mata ka hango tsantsar kamannin da ke tsakaninta da Mira. Zara idanu ta yi ganin Mira ce kwance, cikin sauri ta zauna a gefenta tare da ɗaura kanta a kan cinyarta, cike da kulawa ta ce, "Subhanallahi Mira, me yasa baki tafi wajen birthday ɗin ba?" Sabon kuka Mira ta fashe da shi cikin shekar kuka ta ce, "Anty Fa'i, my prince." A take yanayin fuskar ya sauya ta ce, "Kai, Abdallah, yau kuma me miki?" Cikin shekar kuka ta ce, "Anty Fa'i, ya wulaƙanta ni, ya ƙasƙantar da ni, ya zubar mini da kima da mutunci na a idanun ƙasƙantattun ma'aikata da bayi. A gabansu ya ɗaga hannu ya mare ni, sannan ya faɗa min maganganu masu ɗaci." A fusace Gimbiya Fa'iza ta ture kanta daga jikinta ta miƙe cikin sauri. Mira ta riƙe hannunta ta ce, "Ina za ki je?" Tana wuci ta ce, "Zuwa zan yin ji dalilin da ya sa ya miki haka. Kada ya ganki a cikin gidansu ya ce zai miki cin kashin da ya gama da ya ga dama. Yanda yake da matsayi a gidan nan, haka ke ma kike da mai da shi." Ajiyar zuciya Mira ta sauke tare da girgiza kai, kana ta ce, "Ki rabu da shi, kawai ni zan ɗauki matakin da ya dace a karan kaina. Wannan yaƙi na ne, ni na san saboda ni ya mara." Ajiyar zuciya Gimbiya Faiza ta sauke, kana ta yi wani murmushi tare da cewa, "Tabbas da sannu Abdallah da mahaifiyarsa za su faɗa ko mata." Cike da isa Mira ta buɗe baki da niyyar magana, a kuma daidai lokacin ta ji kamar an caka mata wani abu a ƙahon zuciya. Cikin sauri ta miƙe daga cikin Gimbiya Faiza ta nufi ɗakinta. Kallon mamaki Gimbiya Faiza ta bi ta da shi, ta yunkura da niyyar tashi, wayar ta ya ɗauki ƙara, hakan ya sa ta koma ta zauna. Gimbiya Faiza ta kasance matar sarki ta biyu, sannan ƙanwa ga mai girma gwamnan Maiduguri. Shekarunta 20 da aure, amma bata taɓa samun haihuwa ba. Ganin halin tashin hankali da damuwa da ta shiga ya sa yayanta ɗaukar ‘yarsa Mira ya danƙa mata kyauta. Sam Gimbiya Faiza ba ta da kyawun halayya, wanda baki ɗaya mugayen halayyarta ta koya wa Mira. Babu abin da ta tsana a rayuwarta kamar sa Abdallah da mahaifiyarsa, burinta bai wuce ta samu damar kawar da su ba. A can makaranta kuwa, bayan fitar sa Abdallah, cikin sauri Malam Sa'idu da ke Safa da Marwa ya miƙe tare da nufar ofis ɗin principal, kana ya shiga. Wani irin kallo principal ya watsa masa tare da ɗauke kansa ya ci gaba da rubuce-rubucen da yake yi. Cikin sanyin jiki da rashin kuzari ya ja kujera ya zauna tare da cewa, "Malam Hassan, don Allah ka bani lokaci maka bayani yadda za ka fahimta." Cikin ɓacin rai firinsifal ya daga masa hannu tare da nuna masa ƙofa, kana ya ce, "Ka fita, bana son ganin ka, ka bani kunya, sam ban yi zaton haka daga gare ka ba Malam Sa'idu, da girmanka da kuma shekarunka ka aikata irin wannan abin." Miƙewa Malam Sa'idu ya tare da watsa masa wani irin kallo, kana ya ce, "Yallaɓai, alfarma ɗaya zan nema a wajenka. Duk rintsi duk wuya, kada ka bari wannan yaron ya kore ni. Domin da wannan aikin kaɗai na dogara, nake kuma ciyar da iyalaina a matsayina. A matsayinsa bai dame ni ba. Ba ɗan sarki ba, ko wane ne shi sai na wulaƙanta shi kamar yadda ya nemi ya wulaƙanta ni." Tsaki firinsifal ya tare da watsa masa harara cikin yanayin fushi ya ce, "Tunda baka da lissafi, Da sanin abin da ya dace da kai. Ka fita min daga ofis, ba ka da ikon tsara min abin da zan yi. Sannan duk hukuncin da ya yanke a kanka ina maraba da shi. Ya yi da magana tare da nuna masa hanyar fita. Cikin mutuwar jiki Malam Sa'idu ya miƙe ya fita tare da barin makarantar. Kana ya bawa ransa ƙudirin da ya ɗauka a kansa Abdallah, domin ba zai daki banza ba. Ƙarfe 1:40 daidai aka tashi a makarantar a tare. Nina, Indo da ƙawarsu Abida suka fito tare da sauran ɗalibai mata. Kallon inda Abida ta yi tare da gyara jakar da ke kafaɗarta, kana ta ce, "Wai ɗazun me kuka yi aka kai ku ofis ɗin principal? Na ga har yanzu blue eyes ba ta da daidai ba, ga idanunta sun sake yin blue kamar ta yi kuka." Harara Nina ta watsa mata, kana ta ce, "A kin manta green eyes ce. Allah ko ki daina faɗa min wannan sunan ko kuma in haɗa ki da Sa Abdallah." Dariya Abida ta sanya har da riƙe ciki, kana ta furta, "A'a, ki ce dai za ki haɗa ni da mai irin idanunki. Duk duniya ai ko kaɗai ne masu irin waɗannan idanun." Murmushi inda ta yi tare da kallon Nina da ke tafiya, kana ta ce, "Lallai Abida, wuyanki ya isa yanka." Dariya Abida ta sanya tare da faɗin, Duk ba wannan ba, faɗa min dalilin da ya kai ku ofis ɗin, kada ku haɗa ni da ita." Baki inda ta taɓe, kana ta ce, "Babu komai, kawai dai kuskure aka samu, amma yanzu komai ya wuce." Baki Abida ta taɓe tare da kawar da kai, ta san ita ma shishigi ne ya sa ta tambaya, amma da kamar ya su faɗa mata duk da koyan da suke. A bakin gate suka samu Bana mai adaidaitan da ya kawo su, kasancewar koyaushe shi ke kawo su kuma ya ɗauke su. Suka shiga tare, kana Abida ta shiga motar da ke zuwa ɗaukanta, a tare suka bar wajen. Tunda suka shiga daidaitan, Nina ta yi tagumi lokaci ɗaya, tsoro da firgici kana da tsinkewar zuciya ya baibaye ta. Tabbas tana tsoron abin da zai faru a gida. Ba ta so faɗa wa kowa abin da ya faru ba, sai dai hakan shi ne kaɗai mafita a gare ta. A hankali inda ta janye tagumin da ta yi cike da kulawa ta ce, "Ya dai blue eyes, wannan tagumin duk na menene haka, ko dai tunaninsa Abdallah ne?" Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da fesar da numfashi mai nauyi, kana ta ce, "Ba komai, kawai dai kaina ke ciwo sai kuma gajiya." Da mamaki inda ta kalle ta jin ta ce gajiya, sai kuma ta gyaɗa kai tare da faɗin, "To Allah ya sauƙa, amma dan Allah kada ki sa damuwa a ranki, insha Allah komai zai daidaita, ba na son ganin ki cikin wannan yanayin." Jinjina kai ne na ta yi tare da fesar da numfashi cikin rauni murya ta ce, "Indo, ina tsoron hukuncin da zai biyo baya, ina fargabar irin hukuncin da Mamawo za ta ɗauka a kaina. Na fi kowa sanin wace ce mahaifiyata. Muddin kawu Sa'idu ya faɗa mata, wallahi sai ta min azaba." Dafa kafaɗar ta inda ta yi, kana ta ce, "Kada ki damu, insha Allah komai zai daidaita. Sannan kada ki yi kuskuren faɗa mata abin da ya faru har sai da an ɗauki mataki a kansa, domin wannan ba ƙaramar magana ba ce da za a ɓoye." Limshe idanu Nina ta yi, kana ta jinginar da kanta daga jikin ƙarfen mashin ɗin, a hankali ta ce, "Ina fatan hakan Indo, ba na so mu samu matsala da Mamawo akan wannan maganar." Dafa kafaɗar ta inda ta yi cikin ƙarfafa mata gwiwa ta furta, "Da izinin Ubangiji babu abin da zai faru sai alkhairi. Ke dai ki cire tsoro a ranki, sannan ki faɗa wa Baba da Maryam abin da ke tafiya, domin su za su fahimce ki." Kai ta gyaɗa ba tare da ta ce uffam ba, Allah ne kaɗai ya san tashin hankalin da take ciki. Tafiyar minti 10 ne ya kai su gida, Nina ce ta fara sauka tana kallon ta inda ta ce, "Don Allah in kin shirya da wuri, gobe ki shirya da wuri, mu tafi Islamiyya, kada ki makara, kin san yau Ƙur'ani muke da shi." Kai Nina ta kira tare da cewa, "To insha Allah." A natse ta nufi cikin gida. Kana bani ya ja napep ɗinsa ya gaba. Nina kuwa cikin sanyin jiki da damuwa ta tura ƙyauren langa-langa, kana ta furta, "Bismillahi walajina wa bismillahi karajna wa alallahi rabbana tawakkalna. Bismillahi." Kana ta sanya kafarta na dama, lokaci ɗaya zuciyarta ya buga da masifaffen ƙarfi. Cikin tsinkewar zuciya Ta yi saurin dafe saitin ƙahon zuciyarta tare da rintse idanunta yayin da jikinta ya ɗauki kyarma. Ta haɗiye wani yawu mai masifar ɗaci ganin wanda ke zaune. Cikin rawar murya ta yi sallama. A fusace Mamawo da ke zaune a tsakar gidan tana soya ƙarago ta ɗago kanta tare da ɗaukar matsamin da ta kwasa ta wurga mata. A tsorace Nina ta buga tsalle tare da kaucewa, duk da haka sai da abin ya same ta a ƙafa, a take wajen ya kwaile. Miƙewa Mamawo ta yi cikin kumfar baki ta ce, "Watannin don ubanki wace ce ke? Me kike takama da shi? Ke fa ba kowa ba ce face kaskantacciya mara galihu. Wato idan kin manta wace ce ki, to ni zan tuna miki, banza mai siffar aljanu." Cikin tsananin azaba gami da rauni Nina ta durƙusa tare da riƙe ƙafarta, hawaye masu zafin gaske suka zubo. Ko kaɗan zafin matsamin bai mata ciwo ba kamar zafin kalamanta. Idanunta ta lumshe, cikin raunin murya ta kalli ƙafarta tare da cewa, "Wayyo Allah ƙafata, kin kashe ni." Kallon Mamawo Malam Sa'idu da ke hakimce a kan kujera 'yar tsuguno yayi, kana cikin ƙasa da murya ya ce, "Haba Saudi, ni fa ban faɗa miki ba don ki yi mata rauni. Ba na faɗa miki ba ne don ki lalata mata jikinta, tunda kin ga yarinya ce, in ban da yarinta irin nata, ina laifin mai son ka kuma ta rasa wanda za ta tozarta sai ni." Kallon sama Mamawo ta tare da jan dogon tsaki cikin kumfar baki da hargowa ta watsa wa Nina kallon banza tare da faɗin, "Wato Allah na tuba, ya yi Sa'idu, in ban da abinka me za ka yi da wannan gaular yarinyar? Dube ta fa kamar za ta kare. Duk irin matan da ke cikin wannan garin ka rasa wacce za ka so sai ita." Cikin tafarfasa zuciya ta ci gaba da cewa, "Wato saboda baki da mutunci ɗan uwan na kike so ki yi wa sanadin hanyar cin abinci, to wallahi a hirɗinki. Muddin kika yi sanadiyar da aka kore shi daga wannan makarantar, wallahi sai dai ki nemi wani gidan ba wannan ba, sannan ki canja wata uwa, ba dai ni ba Saudi." Wani murmushi Malam Sa'idu ya saki tare da kallon Mamawo kana ya ce, "Duk abin bai kai haka ba Saudi, kin ga yarinya ce tana buƙatar rarrashi, sannan bata fahimce ni ba ne shi yasa ta yi min mummunan zato, amma wallahi ba abin da take zato ba ne. Yaushe zan yi mata abin da zai cutar da ita bayan da zuciya ɗaya nake ƙaunarta?" Cikin sauri Nina ta kalle shi kana ta mai da kallonta kan Mamawo da ke wuce, cikin rawan murya ta ce, "Allah duk abin da ya faɗa miki ba gaskiya ba ne Mamawo. Da ban faɗa miki ainihin abin da yake shirin yi min ba ne, dan ban faɗa miki ba ne, da ko kallonsa ba za ki yi ba." Wani shegen kallon Mamawo ta watsa mata, cikin tsare ta da ido ta furta, "Wato faɗa min menene gaskiya, 'yar masu gaskiyar duniya?" Nina kuwa da kyar ta haɗiye wani abu mai masifar ɗaci tare da cewa, "Wallahi so yake lalata min rayuwa Mamawo a makarantar sai ya." Bata ƙarasa ba Mamawo ta kutuntuma mata wani mugun ashar tare da faɗin, "Watanin ɗan uwan na za ki yi wa ƙazafi saboda baki da mutunci? Yau ke a cikin kayan miya mecece ke? Me ɗan uwana zai yi da ke? Dube ki fa kamar an ɗaura muciya zani. Ba gaba babu baya, ga baƙar fuska, sai wasu shegun idanu kamar na mage." Wani shu'umin kallo Malam Sa'idu ya bi Nina da shi tare da lashe leɓensa, kana ya gyara zama tare da shafa uban tumbinsa a cikin sassauta murya ya ce, "Kin ga Saude, abin duk bai yi zafi haka ba. Ni wallahi da aure nake son ta, in dai har za ki amince sai a rufa juna asiri domin taimakon ta zan yi, bana nufin ta da komai sai alkhairi, don haka kada ki damu." Wani shewa Mamawo ta yi tare da rangada guda ta ce, "Ai riri ya Sa'idu, yau me zai hana? Wallahi na baka ita duniya da lahira, ko yanzu kake so sai a ɗaura muku aure, a shirye nake. Dama uban me take amfanar min da shi banda cusa min baƙin ciki? Ko ƙuliƙulin nan ma da nake ɗaura mata ba wani cinikin arziki take ba saboda baƙin jinin da ya mata yawa. Ko mutum ya yi niyyar saya ya kalli wannan idanun nata sai ya fasa." Murmushi Malam Sa'idu ya tare da faɗin, "Na gode Saude, tabbas kin cika 'yar uwa ta gari, amma kina ganin ubanta zai amince? Kuma kin san shi da tsatsauran ra'ayi kamar mutanen farko." Tsaki Mamawo ta yi Ta ja tare da faɗin, kada ka damu da wannan, zan ji da shi kaɗai, ka shirya insha Allah aure kamar an yi an gama. Nina kuwa jin maganar take tamka almara, baki ɗaya kwakwalwarta ya kasa sarrafa mata abin da suke nufi. Jin yadda Malam Sa'idu ke zabgawa Mamawo godiya, ya dawo da ita cikin natsuwarta. A ruɗe ta ɗago kanta tare da fashewa da matsanancin kuka, kana cikin wata raunananniyar murya ta haɗe hannunta waje ɗaya tare da cewa, don girman Allah Mamawo, ki dube ni da idon rahama, kar ki bari a yi wannan auren. Wallahi ba so na yake ba, kawai dai da wani nufi ne yake da shi a kaina sai yake lalata min rayuwa. Sakin baki Mamawo ta yi tare da kallonta, kana ta nufi kanta tare da ɗaukar matsamin ta buga mata a gadon baya tana wani irin wuci. A tsorace Nina ta gantsare tare da fashewa da kuka mai gunji, wurgi Mamawo ta yi da ita. Ta ce matsamin, ta ɗago ta ta riƙe leɓɓanta na ƙasa da ƙarfi tare da kifa mata mari. A take shatin yatsun hannunta ya fito. Cikin hargagi ta ce, wata wallahi ko mutuwa zaki yi sai kin aure shi. Ke ko yanzu zaki mutu sai na sa an ɗaura masa aure da gawarki idan ya so in ga ƙarshen kiyayya. Watanin saboda ke butulu ce a gaban idanuna zaki ce ba kya son jinina duk da kuwa irin tarin alkhairin da na miki. Cikin sassauta murya Malam Sa'idu ya gyara zama kana ya ce, Saude rabu da ita, ni dai alfarmar da nake nema ranar Monday idan an je makaranta. Ta faɗa wa wannan mai faɗin ran cewa ƙarya ta yi min kada a kore ni. Don wallahi Saude ke take son yi wa mugunta. Kin ga ƙarshen wata ya kusa kuma ana biyan 10,000, zan baki ki ƙara jari tunda gyaɗa ta yi tsada ke ma kya ƙara jari. Washe baki mama ta yi kana ta ce, don Allah ya Sa'idu da gaske kake, watanin za ka bani 10,000 ko kuma wasa kake min, ka san dai bana son wasa ta fannin kuɗi. Sassauta murya ya kana ya ce, wallahi da gaske nake Saude, aikin san ba ma irin wannan wasan. Ya saci kallon Nina da ke kuka, ya wani murmushi tare da faɗin, ni dai don Allah Saude ki sa ta ce ƙazafi take min, don wallahi ban da 10,000 da zan baki, duk ƙarshen wata kina da kasanki. Washe baki mama ta yi kana ta gyara tsayuwarta tare da cewa, to masha Allah ya Sa'idu, watannin baka da matsala in dai wannan ne, ka kwantar da hankalinka, aure kuma an ɗaura, sannan maganar makaranta zan ji da komai. To amma waye wannan da kake shakkarsa? Ƙwafa ya cike da takaici ya ce, eh Zaman. Zaro ido mama ta yi tare da cewa, na shiga uku, ba dai eh Zaman ɗan sarki wanda yake raba kyautar abinci wannan mai kuɗin kake nufi ba. Watanni me ya haɗa shi da Nina? Cikin tsinkewar zuciya ta karasa tambayar, Allah ya sani tana masifar tsoron abin da zai haɗa ta da hukuma musamman sanannen mutum irin shi. Baki Malam Sa'idu ya tabe kana ya ce, oho, amma dai koyarwa yake yi. Kar ki ga yadda kowa ke tsoron sa a makarantar sai abin da ya faɗa shi ɗin ake, hatta shugaban makarantar. Kai ta jinjina tare da faɗin, watanin ai dole a ji tsoronsa tunda su ne da garin. Amma ba ka tunanin idan aka yi masa ƙarya ya sa a zo a naɗe mu mu shiga uku? Kai ya girgiza kana ya ce, ina ko ɗaya, babu abin da zai faru sai ma mutuncinsa da zai zube a idanunsu da mutanen gari. Ya sassauta murya kana ya ce, amma ki sa ta faɗi yanda na faɗa miki, hakan shi ne kawai zai kai mu ga nasara, sannan in dunƙule miki kuɗaɗenki. Kai ta jinjina tare da watsa Nina rara ta ce, watanin in dai wannan ne baka da matsala. Miƙewa ya kana ya ce, to Saude ni zan wuce. Sannan dai yadda kuka yi da mai gidan akan maganar auren ki sanar da ni. Kai ta gyaɗa tare da cewa, watanin ka zauna da shirin jin albishir mai daɗi. Ta gefen Nina ya ratsa ya wuce yana murmushi ransa fari fas. Nina kuwa cikin yanayin tashin hankali ta miƙe ta shiga ɗakin da aka kare da ƙofar langa-langa ko labule babu, tana shiga ta faɗa kan shimfiɗar tabarma tare da rushewa da matsanancin kuka, kanta na wani irin sarawa da masifar ƙarfi. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.